Yarjejeniyar Ethiopia da Somaliya, wata ƙungiyar gabashin Afirka ta jinjina wa Turkiyya. Ƙungiyar IGAD ta miƙa godiya ga shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan bisa ƙoƙarinsa wajen karɓar baƙuncin taron da kuma gudanar da tattaunawar da ta samar da mafita a Ankara da yammacin Laraba. Ƙungiyar haɗin kan ƙasashen gabashin Afirka ta yi jinjina dangane da wata yarjejeniya da aka cimma tsagaitawa tsakanin Somaliya da Habasha, wadda ta kawo ƙarshen zaman ɗarɗar wanda aka shafa kusan shekara guda ana yi bayan cimma yarjejeniya a Ankara a babban birnin Turkiyya. Workneh Gebeyehu, babban sakataren ƙungiyar IGAD, ya bayyana godiyarsa ga shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan bisa ƙoƙarinsa wajen karɓar bakuncin taron da kuma gudanar da tattaunawar da ta samar da mafita a Ankara da yammacin Laraba. Yake amincewa da sadaukarwar Erdogan ga diplomasiya da haɗin gwiwa yankin a matsayin wani muhimmin al'amari na cimma yarjejeniyar. Ya jaddada muhimmancin irin wannan yunkurin diplomasiya wajen tunkarar ƙalubalen da ake fuskanta tare da samar da kwanciyar hankali da wadata a yankin kasuwar Afirka. Ƙasashen na gabashin Afirka na ta zaman doya da manja tsakanin su tun bayan da Habasha ta cimma yarjejeniya da yankin Somaliland domin amfani da tashar ruwanta ta Berbera. Turkiya na ta ƙoƙari domin kawo ƙarshen rashin jituwa da ke tsakanin ƙasashen biyu. Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan da Firaministan Habasha Abiy Ahmed da shugaban Somaliya Hassan Sheikh Mahmud sun gudanar da taron manema labarai a Ankara, babban birnin Turkiya, inda suka sanar da cimma yarjejeniya tsakanin su a lokacin da Turkiya ta jagoranci sasantawa. Cikin sanarwar haɗin gwiwa, ƙasashen Afirka biyu sun tabbatar da 'yancin kan juna da haɗin kan juna, inda suka ƙudiri aniyar ƙaddamar da tattaunawa da taimaka Turkiya a ƙarshen watan Fabrairu shekara ta 2025 tare da kammala ta cikin watanni 4. A shekara ta 1991 Eritrea ta samu 'yancin kai daga Habasha, wanda ya kai ga kafa ƙasashe biyu. Rabuwar ta sa Habasha ta rasa hanyar shiga tekun Bahar Maliya kai tsaye ta kuma manyan tashoshin jiragen ruwa. Kamfanin makamashi na Kamaru Neptune Oil ne ya tabbatar da haka a wata sanarwa, inda ya ce kamfanonin biyu na nazarin domin samar da tsare-tsare waɗanda za su taimaka wajen daidaita farashin man fetur da samar da damammaki a faɗin nahiyar. Matata Dangote ta fitar da man fetur a karon farko zuwa ƙasar Kamaru. Kamfanin mai na Dangote ya sanar da cewa a karon farko ya fitar da man fetur zuwa Kamaru, wanda hakan ake sa ran zai buɗe wata hanya da za ta taimaka wurin samun wadataccen man fetur da kuma daidaiton farashi a yankin. Sai dai kamfanin na Dangote bai bayar da cikakken bayani kan ganga nawa aka fitar ba. Kamfanin samar da makamashi na ƙasar Kamaru Neptune Oil a cikin wata sanarwa da ya fitar ya bayyana cewa dukkanin kamfanonin biyu suna nazari domin samar da tsare-tsare waɗanda za su taimaka wajen daidaita farashin man fetur da samar da damammaki a faɗin yankin. Neptune Oil ya ce an aiwatar da cinikin samar da man ba tare da masu shiga tsakani ba. Matatan man ta Dangote mai ƙarfin tace ganga 650,000 a kullum na da burin yin gogayya da matatun man Turai idan ta soma aiki gadan-gadan. An kashe 'yan jarida 54 cikin wannan shekara ta 2024, mafi yawa a Gaza. Ƙungiyar kare 'yancin 'yan jaridu ta duniya Reporters Without Borders ta ce 'yan jaridu 54 aka kashe yayin gudanar da ayyukansa a faɗin duniya a wannan shekara ta 2024, kuma kashi 1 bisa 3 na adadin sojojin Isra'ila ne suka kashe su, musamman a rikicin Gaza. Rahoton RSF na shekara-shekara da aka wallafa a wannan Alhamis ɗin ta 12 ga watan Disamba, sojojin Isra'ila ne ke da alhakin mutuwar 'yan jaridu 18 a wannan shekara, inda suka kashe 16 a Gaza da mutum biyu a kuma ƙasar Lebanon. Rahoton ya ce yankin Falastini shine mafi hatsari ga aikin jarida, inda aka samu adadi mafi yawa da manema labarai suka mutu fiye da kowace ƙasa cikin shekaru 5. RSF ta ce fiye da 'yan jaridu 145 sojojin Isra'ila suka kashe jimilla tun daga watan Oktoban shekara ta 2023 a Gaza, amma 35 ne suka gamu da ajalinsu a bakin aiki. A nata alƙaluma, ƙungiyar jaridu ta International Federation for Journalists da ta wallafa nata rahoton a ranar 10 ga watan Disamba ta ce 'yan jaridu 104 aka kashe a sassan duniya cikin shekara ta 2024, fiye da rabin su a kowa an kashe su ne a yankin Gaza. Alƙaluman sun bambanta tsakanin IFJ da RSF saboda rashin jituwa kan hanyar tattara bayanai. RSF ta lissafa 'yan jaridu ne kawai da ta tabbatar da cewa an kashe su a bakin aikinsu. Tuni ƙungiyar RSF ta shigar da ƙorafe-ƙorafe guda huɗu a kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC kan laifin yaƙi da sojojin Isra'ila suka aikata, musamman kan 'yan jarida. Baya ga mutuwar 'yan jaridu 16 a Gaza, ƙungiyar ta ce wuraren da aka fi kashe 'yan jaridu a shekara ta 2024 sun haɗa da Pakistan da aka kashe mutum bakwai, sai Bangladesh da Mexico da aka kashe 'yan jaridu biyar biyar kowannensu. A cikin shekaru 25 an kashe ma'aikatan yaɗa labarai 160 a Mexico, bisa ƙididdigar da Frederic Saliba, tsohon wakilin jaridar Le Monde.
Sai dai sabon shugaban ƙasar ya yi alƙawarin sa ido kan tsarin shari'a don tabbatar da gudanar da bincike da hakikan kan laifukan da suka shafi cin zarafin 'yan jaridu, musamman a matakin ƙananan hukumomi tare da masu gabatar da ƙara. Shekara ta 2023 adadin 'yan jaridun da aka kashe a duniya ya kai kimanin 55. 'Yan jaridu 550 na tsere a gidan yari. Baya ga 'yan jaridun da aka kashe, RSF ta kuma fitar da alƙaluma waɗanda aka ɗaure a gidan yari, wanda ta ce kimanin mutum 550 a duniya daga ranar 1 ga watan Disamba shekara ta 2024, tsakanin mutum 513 da ake tsare da su a bara. Manyan ƙasashe uku da suka fi ɗaure 'yan jaridu su ne China 124, sai Hong Kong na da guda 11, akwai 61 a Myanmar, sai kuma 14 a gidan yarin Isra'ilu. Bugu da ƙari, a halin yanzu an yi garkuwa da 'yan jaridu 55, biyu daga cikinsu an yi garkuwa da su a shekara ta 2024, kusan rabin su na hannun ƙungiyar IS. Akwai 'yan jaridu 95 da suka ɓace a sassan duniya, ciki har da wasu huɗu a wannan shekara ta 2024.